Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a wannan ƙarshen makon ƙwarai da gaske. Dan fa tabbas akwai jerin wasanni, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta kai ziyara St James inda za ta tunkari Newcastle United. Akwai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Leicester City, Liverpool da Wolves duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni ɗaya bayan ɗaya insha Allah domin ganin cewar mun warware maka bayani. Kazalika gasar La Liga ma ba a bar su a baya ba, tunda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana shirin tunkaran Osasuna a filin wasanta. Za mu dubi wannan karawa. Shirin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na tunkaran wasan hamayya na birnin Madrid, tabbas za mu dubi waɗannan bayanai. Shin wane ne ake tunanin zai fara wannan wasan? Endrick ne ko a Carlo Ancelotti zai koma lissafinsa ne kamar da muka gani a kakan da ta gabata na amfani da jerin 'yan wasa huɗu a tsakiyar fili? Za mu duba dangane da rahotanni da suke fito a cikin sassanin ƙungiyar domin mu tabbatar maka da shin menene shirin ƙungiyar ta Real Madrid na tunkaran waɗannan wasanni ƙwarai da gaske. Za mu dubi rahotanni daga sansanin Manchester United, ita ma duk da cewa ba za ta murza wasa ba, amma dai tana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ƙwarai da gaske a wannan matakin. Za mu dubi rahotanni ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar, tunda Ole Gunnar Solskjaer, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, shi ma ya fito ya wasu 'yan kalamai dangane da fitaccen kuma mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo a duniyar ƙwallon kafa. Za mu dubi waɗannan kalamai na Ole Gunnar Solskjaer, amma sai bayan mun karkare duba na tsanaki dangane da jerin wasannin ƙarshen makon a cikin wannan tattauna insha Allah. Kafin mu je ko ina, dole ne za mu faro daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a can ƙasar Saudi Arabia. Dan fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr a wannan mataki ta da kan matakin nasara wasanni uku kenan yanzu a jere. Tun da aka sallami Luis Castro aka kawo Stefano Pioli, tsohon mai horas da 'yan wasan AC Milan, kamar abubuwa sun ɗan ɗauki sai ci. Ronaldo yana zira ƙwallaye, muna samun nasara. Dan gashi a wannan kara ma Cristiano Ronaldo ya taɓa zare a bugun da kai sai mai tsaron gida, inda ɗan wasan ya zama da cewar wannan ƙwallo da zira ita ce ƙwallonsa na 70 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr a tarihinsa na murza leda. Yanzu haka dai Ronaldo ya zira ƙwallaye 10 a wasanni 10 da ya fafata a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia, inda ɗan wasan ƙwallonsa na 903 kenan a tarihinsa na murza leda, inda dai lissafi ke ci gaba da kankama a harin da Cristiano Ronaldo yake na ganin ya zira ƙwallaye 1000 a tarihinsa na taka leda. 1000 shine lissafin, yanzu saura ƙwallaye 97 kacal Cristiano Ronaldo ya kammala lissafin da ya jimilla ta kai 1000. Muna nan muna lissafi ana ci gaba da tafiya. Mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo, harin mu dai a wannan kakar Al Nassr shine mu lashe gasar cin kofin League, mu taka wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, a ƙarshe mu tsira da wannan kofi shine kawai damun mu. Tun da gashi Stefano Pioli abubuwan suna ɗan ɗaukar City, na ga ɗan jirkita tawagan ma ɗan ɗebo ƴan wasa wanda ake saka su abinci mafi akasarin lokuta, duk ya ba su dama suna taka rawa. Mai ƙwarai da gaske, ka san kuskuren mu na farko shine sallaman wannan ɗan ƙasar Cote d'Ivoire da muka Fofanan nan ba, tun da ya tafi shikenan. Na gaya maka kuma shiririta ne irin nasu da ba za su iya jira dan ya je murza gasar cin kofin nahiyar Afirka shikenan waye tafi ta can. Allah ya sauke kawai shine abin da za mu ce. A gasar cin kofin Ligar ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ita ma dai tabbas ta ci gaba da tafiya akan matakin nasara a wannan kakar, inda ƙungiyar ta kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Reims ta duke ta har da ci 3-1 a wannan wasa da suka fafata. Bradley Barcola, wanda shine dan wasa da nake gani na ɗauke da wani abu na musamman a cikin wannan toga na PSG, shi zira kwallaye biyu a wannan karawa. Kamar da wasu hayaniya da su Usman Dembele suke, Barcola nan shine gaskiya na ga maka. Yaron gashi ya iya ƙwallo, gashi ya iya shan ƙwallo, ya kuma san menene abin da ya kamata a matakin da ya dace na ga maka. Na masu Mbappe ne suke hana shi shuka tsiyarsa, amma yanzu kamar ya gane cewa lokaci yayi da ya kamata ya ɗauki wannan ƙungiya na PSG a kafaɗinsa ya tafi da ita. Kamar tare da Dembele da Annabi wannan shiri shekarar sa nawa ma yana ƙwallo bai taɓa ɗaukan kowane ƙungiya kafaɗinsa ba. Kawai duk shiri ne Dembele nan da Allah da Annabi. Na ga masu bakulan nan su ne gaskiya su kangili wanda ba wani abu da ya rage illa iyaka su taka wuyan abokan karawa. Kuma yara ne su waɗanda suna da daman da za su koyi abubuwa, amma Dembele kusan shekarar 50 ya riga tsufa. Wannan za ka koya masa amma walar da kanka sai ka ce ka koya masa abin da in ya tafi rauni ba in yanzu ma an ci za a yi lafiya ma yana buga ƙwallo. Ka ji da Allah Nabi kai mu ajiye waɗannan bayanai a wannan matakin. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Strasbourg.
Ita ce za ta tunkari Marseille a wannan gasa na cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Kuma idan har ta samu nasara, ita ma Marseille ɗin zai zama da cewa ana tafiya kan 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 a teburin gasar cin kofin Ligan maki 16 16. Dan yanzu haka PSG tana da 16, a wato Marseille tana da 13. Kaga idan Greenwood ya samu mana nasara, za mu koma matakin maki 16 gabaki ɗaya, mu ci gaba da zuba ido muna kallon su. Dan su suna buga leda a gasar cin kofin zakaru, kuma Arsenal za su buga da su wasan gaba. Mu ba ruwanmu da gasar cin kofin zakaru. Yawa, ba ruwanmu da gasar cin kofin zakaru, ligan ɗin nan kawai shine daman mu. Kuma dai ba ku zuba ido kawai ku ga abin da zai faru, shine abin da zan ga muku a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Mu ajiye gasar cin kofin ligan a gefe guda, mu dangana gasar ajin Premier. Kusan wasanni huɗu fa a gasar Premier. Da gama tun kafin fara faifin bidiyon na, billahi lazi haka ce. A gajiye nake saboda abin da na karanta ma kaɗai ya ishe ni aiki. Shi kaɗai ma aiki ne ga maka, amma dai dole mu ƙara gode wa Buhari Lawan da mutanensa, shugaban Mugabari Yau da sarkin yaƙi Ibrahim Dawakin Dakata, Shafi'u mataimakin sarkin yaƙi, da sarkin tsafta Abdulmalik da Ibrahim da dukansu, da Alhaji Naziru baki ɗaya, da Jamilu Lukurar wanda suka taka. Wannan ba ƙaramin tallafa yake ban nan ga maka. Aiki ya mugun yin sauƙi, billahi lazi an samu sauƙi sosai, amma dole kuma a riƙe wuta duk da haka. Ka san karatun shi karan kansa aiki ne, ba ma wani abu ba, kuma ka zo ka zauna duk dai. Amma gaskiya abin yayi sauƙi yanzu sosai, da ba wani wahalar kirki nake sha ba, iyakacin abin da yake gajiyar da ni kawai karatun ne, amma sauƙi ya samu sosai ina gama. Sai dai mu ƙara gode musu kawai, mu ƙara jaddada godiyar mu, mu ci Allah ya saka da alheri a wannan mataki. Kawai shine addu'an mu a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ba ajiye Real Madrid a gefe guda da Buhari Lawan da mutanensa, mu dubi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Newcastle United. City za ta kai ziyara filin wasan da St James ƙarfe 3:30, ƙarfe 12:30 ka afo a daidai wannan lokaci. Agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, agogon GMT da kuma ƙasar Ghana ƙarfe 1:30 kenan, tunda sun fi mu da awa ɗaya. Mu yankin Najeriya, Nijar da kamar da ƙasar Chadin gabaki ɗaya. Amma bayani na gaskiya da zan gaya ma shine lokaci na ƙarshe da wata ƙungiya ta dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta doke ta a gasar ajin Premier, ana maganan wasanni 10 kenan. A wannan wasa 10, ƙungiyar da ta doke ta kafin ta yi tafiyan wannan wasanni 10 ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Idan baka manta ba, a farkon wannan shekara na 2024 da muke ciki, a nan ne City ta dangana wannan filin wasa ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. In baka manta ba, wasan da De Bruyne ya dawo ya zira wata ƙwallo a osin mutum biyu, mai tsaron raga da ɗan wasan baya, duka Kevin De Bruyne gara wannan kamanta jan wuya jan wuya ne kawai. Amma dai tun daga lokacin da Newcastle ta yi tafiya a kakan wasa biyu da suka wuce ta samu nasarar dangana gasar cin kofin zakaru, tun nan gaskiya Newcastle ta zama kawai kamar Newcastle ne a baki, amma kuma ba Newcastle ɗin da muka saba gani ba ƙwarai da gaske. Dan abubuwa da dama sun canja, ba wannan karsashin, ba wannan kwarin gwiwan, babu wannan rawa da suke taka a cikin filin wasa ko doshe. Yanzu da gagan wani lokaci za ga kamar sun gaji ne ba. Eddie Howe menene ƙwace a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Newcastle United? Sai dai in ga maka ni abin da na gani shine yanayin irin salon da yake amfani da shi, shine abin da ya kona 'yan wasan ya karar da su da ba za su iya buga ba. In kana son buga irin wannan ƙwallo, kana buƙatar ka dinga sauya tawaga ne a kodayaushe domin ya zama da cewa 'yan wasan ka a kowane lokaci suna cikin cikakken lafiya kuma suna da damar da za su iya taka maka rawa. Ina ga nan ne Eddie Howe mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Newcastle United da kwafsa. Duk da wannan kakar sun fara ta dai ba yabo ba fallasa, amma rawar da suke taka a filin wasa nan ne inda damuwan yake, nan ne inda fallasan yake ƙwarai da gaske. Don ƙungiya irin Newcastle lama ba za ka yi tsammanin cewa za su fara kakan wasa da zafin su su wani ƙoƙarin kirki ba, musamman idan kai la'akari da cewa ba su fara taka wani rawar gani ba, kuma ba su ma yi wani cefane na gani in faɗa a kasuwar da ta gabata ba. Amma duk da haka sun kwashi maki 11, suna mataki na nawa a teburi na biyar, tazarar maki 3 ne tsakaninsu da saman teburin ma gabaki ɗaya. Ka gane cewa ba wai an wani tafi an bar su ba ne, amma ba sa taka gamsasshen rawa. Makon da ya gabata ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta doke su a filin wasa na Craven Cottage, inda a nan wato mai horaswa Eddie Howe kwashi 'yan wasan sai je kuma suka sha kashi a wannan filin wasa. Bayani da gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City lokaci na ƙarshe da Newcastle ta doke ta, kasan lissafin mai ake wasa 33 aka buga, nasara ɗaya ta Newcastle take da shi a wannan wasa 33 gabaki ɗaya. Kuma a cikin su lokacin da ta samu nasara shine ƙarƙashin Rafa Benitez a shekara ta 2019. Kaga ai lissafin dogon lissafi ne. City ta riga ta gama rena Newcastle ɗin na ga maka.
Idan muka dubi littattafan tarihi a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ƙungiya ne wanda dole ta shiga wannan wasa da ƙwarin gwiwa, saboda a tarihin ta tafi samun nasara akan Newcastle ma akan kowa. Nasarori 31 suke da shi akan Newcastle a gasar ajin Premier, sun samu 12 a wajen gida, sun zira musu ƙwallaye 101, inda ƙungiyar ta Newcastle United a wannan mataki ba ta da wani abu da za ta gani a wannan mataki ta yi bayani akai illa iyaka sai dai kawai ƙalubale da za ta fuskanta a wannan wasa idan muka yi la'akari da irin waɗannan alƙalmar ƙididdiga da suke fitowa. Erling Braut Haaland ya riga ya dawo, dama ya je an ba su ne ɗan uwansa ne a can ƙasar ta Norway, amma yanzu mai horaswa Pep Guardiola ya bayyana cewa ya dawo. Ni ina ji a jikina kamar ƙarin ƙwallo ne kawai za a ƙara bashi saboda tawagar 'yan wasan Newcastle ɗin malam a wannan kakar abubuwan sai a hankali, musamman 'yan wasan ba zai ƙara karɓan ƙwallo ne idan an tashi wasa. Yana nufin cewa ya zira ƙwallo uku rigis a ragan abokan karawa. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City ya tabbatar da cewa ɗan wasan tsare tsakiya Rodri zai rasa sauran kakar wasa ta bana gabaki ɗaya bayan an riga an masa tiyata a halin yanzu. Rodri dai kamar da muka sani dama muna dakon ba'asi ne daga bakin Manchester City a hukumance, kuma tuni Pep ya tabbatar da cewa su ɗan wasan zai yi jinya na shekara guda kafin ya dawo, inda ya bayyana cewa tabbas za su yi duba na tsanaki, za su gana tare da Txiki Begiristain kafin su yanke hukuncin cewa shin za su cefano sabon ɗan wasan tsakiya ne ko kuwa a kasuwar musanya ɗan wasa, tunda suna da lokaci. Ya bayyana cewa suna da dukkan abin da suke buƙata a halin yanzu domin su shawara ta hanyar da ya dace, kuma ya kasance sun shirya tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu idan har za su yi cefane ne ko a'a za su jira sai ƙarshen kakan wasa. Idan har ta kai ƙarshen kakan wasa kan shi kenan ma. Da Rodri zai da kakan wasa mai zuwa irin wannan lokacin. Kaga daga nan kuma shikenan sai ya dora daga inda aka tsaya. Amma na tausaya City da Pep. Pep na ga yana ta bayani, ya ce shi ya riga ya samo mafita wa Manchester City, ya samo musu dukkan abin da suke buƙata dangane da wannan rauni da Rodri ya samu, kuma za su yi dukkan maiwa domin ganin cewa sun maye gurbin sa a matsayin su na ƙungiya kamar yadda ya faɗa. Ni na tunanin ilimin da ke cikin kan Gundogan ne zai tallafa City ta iya wannan aikin. Dan tun kafin tafiyan Ilkay Gundogan ba sa wani kewar Rodri ko baya nan. Amma tun da Gundogan ne tafi shine aka shekara guda kakar da ta gabata duk wasan da suka buga sai an doke su. Sai farkon wannan kakar ne ma suke taka rawar gani a wasannin da dan wasan baya nan, wasannin su huɗu na farko, sai da ya dawo kuma ya zo samu wannan mummunan rauni a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za dai mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance, amma Newcastle akwai jin aiki a gaban su ƙwarai da gaske, saboda fa tabbas tunkarar City a wannan mataki jan aiki ne ƙwarai da gaske a gaban wannan ƙungiya idan ka dubi lissafin yadda yake. Bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dawo mu dubi karawar Arsenal da Leicester City, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, Liverpool da Wolves, kafin mu dangana birnin Barcelona da birnin Madrid mu kuma da sassanin Manchester United a daidai wannan lokaci. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon ana ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan Kai ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka je musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan kai ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Kyau ɗan nan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine yanzu lokaci yayi da Arsenal ya kamata ta kafanta akan dukkan wani ƙalubale da ta fuskanta a makon da ya gabata. Dan gaskiya bayan hutun wasannin ƙasashe zuwa yanzu Arsenal ta fuskanci ƙalubale. Karawa da Aston Villa kafin hutun wasannin ƙasashen, an dawo ta tunkari Tottenham, ta je Atalanta, ta dawo kuma ta buga da Manchester City. Duka waɗannan wasannin a wajen gida ga baki ɗaya sun sha wuya, amma yanzu lokaci ya tun daga karawa da Bolton Wanderers kasancewar an samu sauƙi, tun da kashi sun ba da dama wa ƙananan 'yan wasa da dama, an hutar da manyan da yawa daga cikin su wanda fa tabbas sun samu dama na ganin cewa sun dan washe kafa su ma sun kuma shirya tunkaran wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Har yanzu Arsenal a shekara ta 2024 da muke magana da kai, a cikin wasanni da ta fafata kashi 100, 70 cikin 100 ta samu nasarori a cikin su duka a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a shekara ta 2024 da muke ciki. Rawa suke taka na gani in fada, wanda wannan ya kasance tarihinsu mafi kyau da suka zo kankan da shi tun a shekarar 1932. Tun wancan lokacin ne suka samu irin wannan a shekara guda. Yanzu gashi sun zo kankan da irin wannan mataki a daidai wannan lokaci da gasar ajin Premier take ci gaba da ɗaukan ɗumi, wasanni ke ci gaba da tahowa wa jerin ƙungiyoyi. Leicester City tana fuskantar ƙalubale saboda bata taɓa samun nasara ba ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar, wanda wannan ya ɗora alaman tambaya gagarumi a kanta. Kai Leicester ko suna samun nasara ko sun lashe wasannin su duka ne daga farkon kakan wasa zuwa yanzu, tunkaran wannan tawaga na Arsenal ɗin na gaya maka gagarumin aiki ne wanda sai kowa ya shirya. Ka gane yanzu mai horaswa Mikel Arteta yana da damar da zai hutar da wasu daga cikin 'yan wasan ma dan za su tunkari PSG ne a gasar cin kofin zakaru wasan sa na tsakiyar mako. To kaga PSG ai babban wasa ne, yana iya hutar da wasu daga cikin kuma ya zama da cewa sun shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Amma idan akwai ɗan wasan da nake tunanin ya kamata a sauya shi a wannan tawaga a halin yanzu shine Gabriel Martinelli. Martinelli damammaki ke samu a wasanni masu muhimmanci baya amfani da su. Ya cire shi, ga Raheem Sterling ɗin nan ba shi dama, ka gan shi yadda ya taka rawa a karawa da Bolton Wanderers. Har muna tambayan kanmu wai ta yaya aka yi ma Chelsea suka rabu da wannan dan wasan. Magana ta gaskiya dai. Yawa magana ta gaskiya kenan. Abin da zan gaya ma shine kawai mai horaswa Mikel Arteta yanzu lokaci yayi da ya kamata ya ajiye wannan dan wasa, ya ba da dama wa Raheem Sterling ya ci wannan gubi ya kuma taka tasarwar. Leandro Trossard ya dawo, ba wani maganar dakatarwa ba komai, ya kammala wato dakatarwansa da ya fuskanta a wasan da aka fafata na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, tunda yana cikin lissafin baki ɗaya daga jerin gasanni ne. Yanzu Mikel Arteta yana da tawagar 'yan wasan su cikakke, kuma idan kai la'akari da cewa da raunin 'yan wasa irin su Martin Odegaard, raunin 'yan wasa irin su Mikel Merino, rasa Declan Rice a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, a haka fa Arsenal ta tsira da maki 7 a cikin 9 a waɗannan wasanni da ta fafata. Kai malam, yabon gwani fa ya zama dole in ga maka gaskiya kenan. Duk wanda ya taka rawa dole ne mu faɗa kuma dole mu jinjina masa. Arsenal suna ƙwallo yanzu. Mikel Arteta ya sa cin su ya zama yana da matuƙar wahala yanzu, dan suna da 'yan wasan baya ne na gani in faɗa. Ba dai David Raya a wannan kara gaskiya. Dan bayanan da suka fito daga otal ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal 'yan wasan da za su kwana domin shirin tunkaran wannan wasa, an bayyana cewa babu David Raya a cikin wannan tawaga tunda Mikel Arteta A cewar bayanai da suka fito daga bakinsa, ya bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal za su yi atisaye kuma suna sa ran cewar za su yanke hukunci ne a ranar Asabar ɗin nan domin ganin cewar mun sani shin zai iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Leicester City ko a dan wasan dai an bayyana cewar tabbas har yanzu akwai alamomin tambaya a kansa, kuma ga rahotanni da suka fito a wato daren Juma'a inda suka bayyana cewar David Raya da sauransa ba zai iya tunkaran wannan wasa ba. A taitan shi da kansa ya bayyana cewar za su yi amfani da waɗanda suke da su ne, ba wai za su yi amfani da dukkan wanda suke da shi a ɗakin jinya ba ne wanda za su tilasta wasu su buga wasa ba tare da sun shirya ba, kamar da mai horoson ya bayyana. Ba a nan bayanin sai tsaya ba, ya yi bayani kan raunin Jurrien Timber da Takehiro Tomiyasu da kuma Benjamin White. Ya yi bayani kan raunin ɗan wasa Mikel Merino wanda magoya bayan Arsenal ɗin da dama suna dakon ɗan wasan ya zo ya taka wasansa na farko a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bayanin da Mikel Arteta ya dangane da Mikel Merino ya bayyana cewa ɗan wasan dai a wannan mataki fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City ya masa wuri, amma yana ganin cewa a mako mai zuwa da yiwuwar ɗan wasan zai dawo tunda ya atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a 'yan kwanakin da suka gabata. Ya bayyana cewa ɗan wasan yana aiki tukuru kuma abubuwan suna tafiya masa akan matakin da ya dace, inda wannan kashi da ya karya na kafaɗansa ya murmure ƙwarai da gaske, kuma za a duba a gani shin zai iya goga kafaɗa tare da sauran jerin 'yan wasa a taka tare da shi, kafaɗan ta yi ƙarfin da zai iya wannan. Shine abin da Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar bayyana cewa za su duba a mako mai zuwa domin mu samu tabbacin shin zai iya ko ba zai iya ba. Arteta dai ya bayyana cewa jerin 'yan wasansa wato musamman dan wasa Takehiro Tomiyasu shi ma da atisaye, amma fa tabbas murmurewansa bai kai matakin da Mikel Merino yake ba, inda ya bayyana cewa Jurrien Timber tare da Benjamin White duka sun yi atisaye kuma a shirye suke domin tunkarin wannan wasa da Arsenal za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Leicester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayanai dai ta ko ina masu kyau. Martin Odegaard ma da yiwuwar zai iya dawowa bayan hutun wasannin ƙasashe, tunda dama haka lissafin ya kamata. Mako uku suka ce, mako uku kuma daga zaran an kai hutun wasannin ƙasashen ya riga cika. Kaga daga nan daga zaran an da kamata Odegaard ya kasance a shirye. Raunukan da sun fara samun sauƙi a cikin sansanin Arsenal da yiwuwar ƙungiyar tana iya samun cikakkiyar tawaga daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe na watan Oktoba, lokacin da kaka za ta ci gaba da ɗaukan ɗumi a daidai wannan lokaci. Bara mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama, daga nan mu dangana sansanin Chelsea wanda yanzu sun fara cinye mutane su ma kamar nama a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki.
Amma dai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za mu dangana karawanta da Brighton da misalin ƙarfe 3, kamar da Arsenal ɗin za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine Chelsea abin da nake ta kira ta samu a kwanakin baya baya sun same shi. Yawwa, na fahimci abin da ya sa magoya bayan ƙungiyar suke da ƙwarin gwiwa yanzu dangane da ƙungiyar shine abin da nake ta kira su samu sakamakon wasanni akai akai akai, kuma suna samu. Dan tun wannan canjar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace sun lashe wasannin su baki ɗaya. Bayan wannan sun je filin wasa na Bournemouth sun doke Bournemouth, sun je birnin London sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Kuma ƙungiyar yanzu haka da nake magana da kai ta fafata wasannin ta guda uku a jere ta samu nasara. Yanzu tana harin samun nasara a wasa na huɗu a jere ne a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila a dukkan gasanni gabaki ɗaya, har ma da gasar cin kofin Carabao, saboda ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Baro a tsakiyar makon da ya gabata, ta casa Baro, wanda a wannan wasan na gaya maka mai horaswa Enzo Maresca wannan ya nuna abin da yake ɗauke da shi a tawagarsa ne, ya canja tawaga gabaki ɗaya, jerin 'yan wasa mutum 11 kafe canja su, kuma ya samu nasara da cibiyar da nema. Ki kalli su Christopher Nkunku, Nkunku dan benci ne, Joao Felix dan benci ne a cikin wannan tawaga na Chelsea na ga maka. Kuma ba su iya ƙwallon ba ne, sun mugun iya ƙwallo. To bari ma ka ji abin da zai baka mamaki dangane da wannan tawaga na Chelsea, idan kai magoyi bayan ƙungiyar ne, ko kai ne Abubakar Umar ɗan kanki, ko kuma sunanka Atiku ne na ƙungiyar ta Chelsea, ko kuma Nazifi. Dan gaskiya maganar Nazifi na ƙasar Saudi Arabia na gane cewa tabbas maganar sa gaskiya ne. Gaskiya yanzu kan Chelsea sun fi Manchester United. Magana ta gaskiya kenan, ko an ki ko an so haka bayani yake, dan na gaba yayi gaba, gaskiya na baya sai labari. Sai ma na ga maka wannan bayani da ya fito daga alƙalmar ƙididdiga nan zaka tabbatar da haka. Duk wannan gasa da muke da su Arsenal, su Manchester City, su Liverpool da kullum muke hayaniya akan su cewa su za su lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk cikin su daga watan Mayu zuwa yanzu wannan wata na Satumba da muke ciki babu ƙungiyar da ta kai Chelsea ɗiban maki a gasar ajin Premier. Sun ɗebi maki 25 daga watan Mayu zuwa yanzu watan Satumba da muke ciki. Kuma sun kwashi maki 10 a wannan kakar cikin wasanni biyar da suka fafata. Wanda yanzu haka suna mataki na biyar a teburi. Maki 3 ne kacal tsakaninsu da Manchester City wanda take saman wannan teburi na gasar ajin Premier. To wannan menene in ba ci gaba ba? Zallan zunzurutun ci gaba ne kawai a cikin wannan sassare na Chelsea ina ga maka. Enzo Maresca lokaci ne tsakaninsa kawai da ganin cewa wannan Chelsea zai wuya wannan kakar in bata shiga jerin kungiyoyi na farko ba. Dan in za a maganan yan wasa ɗaya bayan ɗaya kullum muna fada, in dai za a ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ne a tantance kasancewar suna da yan ƙwallo wanda ko ina za a je za su bugi ƙirji su ce akwai yan ƙwallon. Kuma gashi sun fara taka rawa magana ta gaskiya a cikin sassanin ƙungiyar yanzu. To shine dai suna samun sakamako akai-akai. Yaushe rabon da buga ka san me matsalar zama fa a gida a wannan kakar yafi yawa. Dan a nan suka canja rasin su guda ɗaya, a nan suka yi rashin nasara guda ɗaya. A wannan kakar har yanzu ba su samu nasara ko guda ɗaya a gida ba. To gashi dai Brighton ne za a gaban su a filin wasa na Stamford Bridge. Brighton ita kuma a wannan wato kakan wasa da muke ciki kamar da ka sani a wasan da ta fafata har yanzu ba doke ta ba. Ba a doke ta ba, tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi biyar wanda ba su yi nasara ba. Amma dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton na ga maka. Ƙungiyar wato Fabian Hürzeler gabaki ɗaya a wasanni 23 da suka fafata da Chelsea. Gabaki ɗaya wasannin da suka fafata da Chelsea 23 da suka gabata a dukkan gasanni nasara uku kacal suke da shi. Shi yasa zan ce maka Chelsea za ta samu nasara wannan wasan cikin kwanciyar hankali. Yawwa, duk bayanin ya nuna cewa Chelsea za ta samu nasara kai tsaye a cikin wannan wasa. Chelsea abubuwa sun ɗauki City na ga maka gashi mai horaswa Enzo Maresca bai da kyau Romeo Lavia dan wasan sa na tsakiya ya murmure kuma zai dawo domin tunkarar wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, inda ya bayyana cewa dan wasa Reece James ne kacal dan wasa guda ɗaya da suke da shi a ɗakin jinya, yana nan yana jinya a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea bai dawo ba. Akwai ɗan ƙwallo na ga maka. Kawai dai sakamakon ne in za su jajirce su ci gaba da samun sakamako akai akai akai. Cole Palmer yana taka rawa. Ka san karawansu da West Ham ma Cole Palmer bai ma taka wata rawa na gani in faɗa ba. Ya ma ɓace a wannan wasan ne gabaki ɗaya kawai ya zo ya zura wannan ƙwallon ne. Amma wasan gabaki ɗaya Sancho da Jackson ne suka ƙwace ta. A to yanzu kan Jackson sai ta buga wasa ai tun da gashi ya taka rawa har ƙungiyar sa ƙarshe ta zo ya zura ƙwallaye biyu kuma sun samu nasara da ƙwallayen da ya zura. Za mu zuba ido kan lamarin Chelsea mu gani karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su ne ma Brighton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Brighton dai to daga sun fara da nasara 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 tunda suka doke United shikenan fa ba su ƙara samun nasara ba. Nasarorin su biyu ne kacal a wannan kakar, sun doke Everton, sun doke Manchester United, sai canjin guda uku da suka bayan nan. Ga su dai ga Chelsea yanzu, Chelsea za su taka birki komi da komi na ga maka. Jadon Sancho nawa sakin wawa shine zai jiga musu aiki kai a wuce wajen.
Ko a saka Christopher Nkunku daga benci ya ci gaba daga inda ya tsaya a karawa da Wilbaro. Oh, Baro kai sunan su, Baro ya saka sa Wilbaron ya ji ya zubar ne a shi kenan a wuce wajen. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chad, 6:30 agogon GMT da ma ƙasar Ghana, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves za ta karɓi bakuncin Liverpool a filin wasan ta Lemolux. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a wannan kakar, ka san menene, ba sa komi billahi lazi. Nasara ɗaya tak suke da shi a wasa da ya kamata a ce sun kwashi wani nasara, maki ɗaya tak suke da shi, kai afuwa, maki ɗaya tak suke da shi a wasanni da suka fafata da ya kamata a ce sun kwashi maki 15, wasa biyar kenan, maki ɗaya a wasanni guda biyar. Haba malam, wannan fa ƙungiyar da za ta dangana gasa mai daraja da biyu da ke tafiya kan irin wannan matakin. Magana ta gaskiya, Wolves kawai suna ruwa ƙarƙashin jagorancin Gary O'Neil, kuma ka san ƙwallon nawa aka zira musu? 14 a wannan kakar. Suna kankan tare da Everton a wannan ɓangare na bari a zira musu ƙwallaye, kuma gashi sun ƙware a shiga gaba, su ma su shiga gaba zai a zo a cinye sa ƙarshe. Dan makon da ya gabata ma sun je filin wasa na Villa Park, Ollie Watkins ya hukunta su. To matsaloli dai suna nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves na gaya maka. Amma Liverpool ba babu abin da ya dame su, hasali ma su kan wuta suke na yau daban na gobe daban. Dan idan baka manta ba, a makon da ya gabata sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth irin cikin kwanciyar hankalin nan, suka kama West Ham United a tsakiyar mako suka casa ta. 'Yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool suna taka rawa. Dan na ga su Scholes sun bayyana cewa a halin yanzu Liverpool a wannan matakin da ake na rayuwa mataki ne wanda ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din za ta casa abokan karawa cikin kwanciyar hankali, kuma za ta shiga jerin kungiyoyi da za su yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Scholes kan mahasali ya ce Liverpool din za ta shiga tsakanin Arsenal ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kar dai su irin na kakan da ta gabata. Amma dai 'yan ƙwallakan kamar da ya faɗa na gaba akwai suna ga maka. Ni ma na yi ta bayani kan 'yan wasan gaba da Liverpool suke da shi. Salah yana nan, ka duba Cody Gakpo da Luis Diaz, kowa rawa yake taka na ganin ya karɓi riga a togar 'yan wasan gaba. Nunez ne dai ba ruwansa. Jota ma da ransa ya ɓaci gagar wanda ya taka a karawa da West Ham ɗin nan. Dan ya zama da cewa an ajiye masa rigansa a karawa da wannan ƙungiya ta Wolves, ya ci gaba da jin zaransa ya koma tsohon gidansa. Amma dai Arne Slot shine ƙalubale ke kansa na jerin 'yan wasa da zai ɗiba musamman a gaba wanda za su taka masa rawa. Kana kallon su wannan ko menene sunansa, Curtis Jones, wanda dawansa kenan shi ma wani ƙwallo da ya buga a karawansa da West Ham ɗin nan malam. Hakan su Szoboszlai suna hutu, McAllister ma da ya shigo ce kai yaro baka isa ka curin da ba naka ba fa. Matsalan su dai wannan lamba 6 ne kai, kuma gashi Gravenberch matsalan shi ne ko kakan wasa tana da nisa, akwai wasanni da yawa, akwai abin da mutum ɗin bai isa ya ba wallahi shi kaɗai ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da kalubalen da za su fuskanta kenan da Ryan Gravenberch nan. In kuma za su iya lallaba shi watakila zuwa watan Janairu su ce fano Martin Zubimendi, wanda kamar da muka ka bayani cewa har yanzu bai sanya hannu kan contract ba, yana so ya ga inda akalar ƙungiyar za ta sauya kafin watan Janairu. To falillahi alhamdu. Amma dai yanzu ka gaskiya akwai ƙalubale a gaban su idan har suka kuskura suka ce za su bar Gravenberch ya bar kakan wasa gaba ki ɗaya. Kakan da ta gabata ma kusan irin abin da ya faru kenan, sai da aka yi nisa 'yan wasan sai suka gaji. Da suka gaji kuma shikenan babu wasu masu kyau masu nagarta abinci wanda za su taimaka, sai matasan 'yan wasa wanda ka sani ba zai taɓa yiwuwa a saka su ta buga ƙwallo a koda yaushe ba. To shine inda ƙungiyar ta Liverpool ta fuskanci ƙalubale, amma bari mu zuba ido mu gani. Bari mu zuba ido mu gani. In dai suna da wannan tururin a jikinsu suka same shi kakan wasa gabaki ɗaya sun riga sun yi mai wuya. Zai wuya idan ba su ba da matsala wa City da Arsenal ba a fafutukar neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool da ya tabbatar da cewa mai tsaron ragarsa Alisson Becker ya dawo kuma zai shirya tunkaran wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Wolves din a gasar ajin Premier. Gasan Alisson bajan wuya ne duk da Kelleher, malam duk ranar da Kelleher ya samu damansa na taka leda, wallahi ladhi yana ƙoƙari shi ma 100% ma ko ƙoƙari na gani in faɗa yake taka. Amma za mu zuba ido karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da abokiyar fafutukarta wato Wolves a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chad. Mun gama da gasar Premier kan ai. United ne muka bar su a can ƙarshe, za mu zo kan su kar su damu. Dan na ga a group ɗin su ma na WhatsApp sansanin su muhawara ake tafka shin an samu ci gaba ne ko ba samu ba. Wala manya gudu yanzu. Wallahi manya gudu tana ga ɓoye shi. Allah sarki, Allah sarki, ku gun ga abokina ku ce na gaishe shi. Dan manya abokina ne na ƙwarai. Ina ga muku mutumina ne sosai ba. Wallahi mutumina ne sosai, sai ma an ci Manchester United ke zama mutumina na ƙwarai. Ina ka sai neme shi mu dan gana mu tattauna. Ka gane a irin waɗannan abubuwan Ban san ya amaryarsa take da shi ba wallahi tallahi an ci Manchester United. Ya gagara sayan rigan United din ma shi wai sai sun ci wasa, sai sun ba tabbas, ba tabbas sai sun ci FA Cup ya ɗauki rigan ya ta yawo da shi. Kayan gabas an haɗa shi da kaya, wallahi na ga maka. A to abinka da waɗanda ba saba ba, to ya za a yi? A sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna. Barcelona tana harin lashe wasanta na takwas a jere a wannan gasa na cin kofin La Liga, wanda zai kasance karo na biyu ne kacal a tarihin ƙungiyar da ta samu nasarar lashe wasanninta guda takwas a jere na farko a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Karo na farko ƙarƙashin jagorancin Ernesto Valverde. Gaya maka Barcelona ba su taɓa mai horas wanda suka rena irin Ernesto Valverde ba, daga shi sai Xavi Hernandez. Shi Valverde kullum korafinsu shine kawai ba su yi ƙoƙari a gasar zakaruwa ba, amma gasar La Liga shekara 3 ya rashin nasara uku kacal yayi, kuma ya lashe gasar La Liga gabaki ɗaya wannan shekaru na ga maka. Ka gane lamarin Barcelona ne kawai, ko da kidani suke irin wannan abun, yanzu su samu mai lashe musu gasar La Liga ma mana. Xavi ma da ya lashe kakan ta gabata gashi an kore shi, sun nuna wai Lara zai murna ake ti an kori Xavi kaza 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 ba mutuwa da to, amma dai da alama wannan koren Xavi ta haifi da mai ido. Dan ka san wani lokaci kamar yadda yake faɗa, abin da yake hannunka ba za ka san ba shi da amfani kuma bai kai ka matakin da ya kamata ka je ba sai ka sallame shi ka kawo da shi. Kuma dai gaskiya Hansi Flick nan ya fi Xavi nesa ba kusa ba, da irin salon ƙwallon da suke bugawa da irin rawar da jerin 'yan wasan suke takawa. Bambancin ya riga nuna ƙarar a fili. Irin ƙwallon da Sarafi ne nan suke buga yadda ka san yau ya zo yana neman riga. Lamine Yamal ya ci gaba kawai yadda ka san dama shekarunsa 10 da suka gabata yana Barcelona. Duk da yaron mayi ne dama, amma ka san masu horasu akwai hanyoyin da suke bi da ganin sai inganta tawaga gaskiya. Yawwa, amma dai Barcelona yanzu ziyara za ta kai filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Ka san me, wallahi Barcelona sun yi ƙoƙari. Ko an ki ko an so sun yi ƙoƙari. Da na galli jadawalin 'yan wasan su da suke jinya, ina ga Baba ya fida ne na ga saka a status ɗinsu na WhatsApp. Jerin 'yan wasa da suke rauni kusan mutum 8. Na ce to waɗannan idan da suna da lafiya da sun yaki da. Magana ta gaskiya. Amma dai ziyara za su kai filin wasa na Osasuna a wannan matakin, kuma Osasuna a wannan kakar ta samu nasarori 3, ta canjaras 2, ta yi kunnen doki guda 2 a jerin wasannin da guda 7 na farko a gasar cin kofin La Liga. Ta kwashe maki 11, wanda hakan ya bar ta a mataki na 7 a teburin gasar La Liga ta ƙasar Spain. Osasuna a wannan kakar suna ƙoƙari gaskiya, musamman a gida. Saboda sun kwashi maki 10 cikin maki 12 da ya kamata a ce sun ɗauka a filin wasan su, wanda sun lashe duka jerin wasannin su guda 3 kenan a gida. Yawa sun doke Mallorca, sun doke Celta de Vigo, sun doke Las Palmas. A duka wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga kuwa maki 10 dai a wasa 12, a maki 12 su kwashi 10 a gida. Gaskiya wannan ya nuna cewa ƙwarai da gaske suna ƙoƙari 100% suna takarwa a gaban magoya bayan su duk lokacin da suka tsinci kansu suna fafata wasa a wannan filin wasa. Amma fa lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna ta doki Barcelona tun watan Yulin 2020 ne. Kuma Barcelona wasanni guda 5 da suka gabata gabaki ɗaya a gasar La Liga sun nika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna. Duk lokacin da ya zama da cewa za a tunkari juna nika su suke yadda ka san a injin nika haka suke nika, suna samun nasara a kansu da kyau. Amma matsala na yanzu da wannan toga na Barcelona shine ko maganan gaskiya da akwai gajiya. Suna buga wasanni da dama kuma kusan kullum 'yan wasan guda ɗaya ne Hansi Flick yake amfani da su wannan tawagar nasa. 'Yan wasan ba su da yawa kuma gashi yana so tawagar 'yan wasan su buga takamaiman salo wanda ake buƙatar kowa ya kasance da ƙwarinsa. Duk da naga Hansi Flick ya bayyana cewa dole ne ya sauye-sauye a wannan wasa. Ya ce dole ne, shi da kansa ya faɗa ce dole ai sauye-sauye, kuma yana buƙatar gogaggun 'yan wasansa irin su Rafinha da Robert Lewandowski su cuci ƙungiyar a irin wannan mataki da ake. Magana ta gaskiya kenan. Yawwa, amma na gaya maka da na kalli wannan jadawalin 'yan wasan da suke jinya a Barcelona. Na ga su Frenkie de Jong ba sa nan, Gavi baya nan, na ce kai to waɗannan idan sun da sai ya kenan. A haka ake tafiya ya kai kamanta suna da 'yan ƙwallo, amma bari mu jira dawowar nasu tukuna mu gani. Kada irin ta Liverpool su da su zo su jirkita lamura, amma na gaya maka wannan ƙwallon da suke buga yanzu in dai ba wani gajiya ba, ka san me yanzu su dage. In suka samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna, ka san tazaran maki 7 zai zama tsakanin su da Real Madrid. In suka samu tazaran maki 7 za su kalmasa kafafuwansu su nemi shayi su sha, su kalli wasan hamayya na birnin Madrid, babu korafi babu tashin hankali. In duk inda ta ruwa nan ga maka rijiya ne a wannan wasan hamayya. In har Barcelona ta samu nasarar doke Osasuna, duk da Osasuna za ta yi tauri, amma bana tunanin gaskiya za su hana Barcelona ɗaukar maki 3 a wannan wasan. Zai wuya.
Matuƙar wuya mako zai Osasuna, dan ƙungiyar da duk gasar La Liga baya ita yanzu. Ka sani. Yawwa, ba sai an tsaya ana dogon muhawara ba, duk wanda yake da jiya dubi teburin La Liga sai ya ga mana me ya gani. In ga tazaran makin sai ka ga mana me ka gani, kaga yawan ƙwallon da wasan yana kar ka a ce ma baka kalle su baka baki ɗaya, teburin ya ga maka. Amma dai bari mu zuba ido mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Akwai gajiya, gashi suna tirin tunkarin Young Boys kafin su murzale da a gasar La Liga, kuma duk sai a tafi hutun wasannin ƙasashe, wanda anan ma babu hutu ba. Da yawa daga cikin 'yan wasan ba huta za su yi ba, duk za su tafi ƙasashen su ne gabaki ɗaya. Amma za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Barcelona an bayyana cewa tabbas za su kammala cefano mai tsaron raga Szczesny daga wato hutunsa da ya tafi, dan yanzu an cefano shi ne daga jingine takalma da ya jingine safar hannunsa, amma yanzu ya ɗauko su kuma zai da Barcelona mako mai zuwa za a gabatar da shi. Wanda yanzu haka an bayyana cewa cire dan wasa Marc Andre ter Stegen mai tsaron raga da za a yi da jadawalin 'yan wasan Barcelona wanda aka yi rijista, hakan zai ba da dama Barcelona ta rijistar dindindin wa Dani Olmo da kuma Szczesny gabaki ɗaya a gasar cin kofin La Liga. Ba ruwansu da fuskantar ƙalubale a watan Janairu, ko da Christensen ya dawo ba wani matsala, dan wasa Dani Olmo zai ci gaba da taka rawar gani a daidai wannan lokaci. Na gaba Barcelona suna nazari dangane da ba da sabon contract ne ma wa dan wasan su na gaba Rafinha. A to yan wasan da ake so a kura yanzu ka ga shiga nazarin bai sabon contract. Ka san ita ƙwallo haka take fada ma, wanda yake maka ƙoƙari shi zaka yi da shi. Kuma na fahimci bayanin sa 100%. Ni ne shi kuma zan ce yanzu sai an bani kuɗaɗe masu kauri. Billahi ai matsalar yana son Barcelona ne shi kuma. Kuma dai gaskiya 'yan wasa daga yankin kudancin Amurka nan dama sun fi son murzale da a gasar La Liga tsakani da Allah. A sansanin Real Madrid, wanda ita ma take da jerin 'yan wasa daban-daban daga gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya, take da su da dama 'yan yankin kudancin Amurka, wanda na ga Rafinha da togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil, tunda na ga Habib Keto na Barcelona shi nake tambaya me yasa ba ɗauke shi ba, dakatarwa ne kuma yanzu ya dawo. Amma Ahmad na Barcelona da ƙasar Algeria mun san ba ruwansa, shi dai kawai nasara yake buƙata a dukkan wasannin da ƙungiyar take buƙata. Ni kan ina bana ne bana kwana biyu, ni na daɗe ma ban gan shi ba. To Allah sa dai lafiya shine kawai dama wannan mataki. Sansanin Real Madrid, mai horaswa Carlo Ancelotti shi aka bari da aiki yanzu, saboda dan wasan sa Kylian Mbappe ya samu rauni. An bayyana cewa ɗaya daga cikin abubuwan da yake nazari a wannan mataki shine ya koma irin salon da ya amfani da shi kakan da ta gabata, kamar da muka ka bayani a faifan bidiyo na ƙarshe. Zai koma wannan huɗu a tsakiya, huɗu a baya, bi a gaba, Rodrigo da ɗan wasa Vinicius Junior. Yana tunanin kuma komawa ya ci gaba da amfani da wannan salon na huɗu a tsakiya, ko in ce huɗu a baya, uku a tsakiya, uku kuma a gaba. Rodrigo ya kasance zai buga gurbin lamba 9, Arda Güler ya shigo cikin tawagar. Amma dai bayanan da suka fi bada rinjaye gaskiya yanzu sun bayyana cewa Luka Modric shine zai cike wannan gurbi a tsakiyar fili, ya zama na cewa an yi huɗu a baya, huɗu a tsakiya, 'yan wasa biyu a gaba a cikin sansanin ƙungiyar. Gadi Eduardo Camavinga ya dawo. Camavinga an bayyana cewa an kammala dukkan wasu gwaje-gwaje da ya kamata a masa, ya tabbata cewa ya murmure kuma ya shirya tunkaran wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Carlo Ancelotti an bayyana cewa duk da haka, duk da wannan gwaje-gwaje sun sa masa, shi zai yanke hukunci na ƙarshe na cewar ɗan wasan zai iya buga wasan hamayya na birnin Madrid ko ba zai iya ba. Amma dai har yanzu salon nasa an nuna cewa zai amfani da waɗannan 'yan wasa huɗu a tsakiyar fili ne, wanda hakan zai ba da dama wa Bellingham ya koma wannan gurbin da zai ci gaba da zira ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To gai kaji. Eh, dama haka ya kamata gaskiya. Ni bana tunanin Endrick ko Arda Güler su shiga cikin wannan tawaga yanzu, sai dai wataƙila wasannin gaba masu zuwa. Amma wannan wasan hamayya, wannan huɗu a tsakiya, huɗu a baya da kuma ɗan wasa biyu a gaban shine mafita wa Real Madrid gaskiya. Bellingham ya ci gaba da shigowa kawai a je zuwa. Yawwa, saboda suna buƙatan su mamaye ƙwallo su riƙe wasan, in ba haka ba akwai damuwa, musamman idan Barcelona ta ga maka in har aka shiga wannan wasan da tazaran maki 7, dole zama da cewa akwai matsin lamba akan Real Madrid. Kuma idan har matsin lamba ya hau kansu, dole ne sun sani akwai tashin hankali, hankali zai tashi. Amma Madrid ne, wannan abu duk ba sabo ba ne a wajenta, ya kamata a ce sun san yadda za a bai kamata a ce ƙungiya wanda take riƙe da kambun gasa bayan wasanni 8 a muku nisa da maki 7 ba. Maganar gaskiya kenan. Dole ne Madrid ta tashi ta jajirce domin ganin cewa ta tsira da wani abu mai kauri daga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. In ba haka ba kuma dai to sun sauran gaskiya. Sai dai su mai da hankali kan gasan zakaru kawai. Gasan da suka rena dama suka saba lashewa sai dai haka, amma dai gasar La Liga aka ba ku maki 7 tun kafin aje ko ina. Gaskiya akwai damuwa. Kawai shine abin da zan gaya ma a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dahir dan wasan ka ɗauka Camavinga an sahale masa kaji bayani.
Kwarai kwa da gaske. Amma dai bayani na gaskiya shine a cikin sansanin Manchester United naga suna ta korafi dangane da Bruno. Bruno kullum hayaniya. Ana ta magana Bruno yayi kaza. To Bruno zai karkansa ne kan Bruno na ƙoƙari ba. Bruno wannan kakan ne dai kawai ba kanta. Amma dai ku yi haƙuri. Yawa in ya fara ya fara kenan. Ni na san halin kana Bruno jan wuya ne. Ku rabu da Bruno kawai. Zai abubuwan za su zo. Amma fa ka san duk lokacin da ya je ƙasar Portugal kuma ƙwalla yake shafa. A United wannan kaka bai ci ƙwallo ba, amma Portugal na gana da kusan ƙwallaye biyu. Za a tafi hutun wasannin ƙasashen ai duk masu yin ƙaryan ƙwallon nan za mu ga ko da ke wani lokacin kuma daga masu horaswa ne wallahi salon da suke amfani da shi shine ba tallafawa. Tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, wanda shi cefano Bruno Fernandes ma a Manchester United, ya bayyana cewa lokacin da Cristiano Ronaldo zai bar Juventus, ya ce ba za su iya barin sai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba, saboda sun san zai zira ƙwallaye fiye da wanda Erling Braut Haaland ma yake zirawa yanzu. Ai ta yanzu ya ci 1000 nan da irin ƙwallon da City suke a rado da ya ci 1000 nan tin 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 tin. Zakaru gasar zakaru kan da sun ci kakan wasa biyu kuma da suka wuce, tunda tun wannan lokacin ya zuwa yanzu da sun ci huɗu ma wata kila yanzu, dan suna ƙwallon da Ronaldo zai ci musu ƙwallaye da dama, ina ga maka. To amma dai Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana cewa abin da ya faru inda matsala ta faru shine ya kawo matsala ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya kawo matsala ƙwarai da gaske saboda wasu daga cikin 'yan wasan sun ji cewa kamar ba su da muhimmanci da ya kai na Cristiano Ronaldo. To ka ji ba, dan Allah yanzu a duniyar ƙwallo wane ne ma zai iya kallon Ronaldo a sansanin Manchester United da cewa dan an sai shi ya ji ba shi da muhimmanci? To kuna da muhimmanci ne? Kai ka kai me kai a ƙwallon da zaka ji kana da muhimmanci? Haɓa da Allah. Na ga maka su kawai dai su sun yi diyar su rena Ronaldo nan ne kawai, an riga an wuce wajen kuma yanzu shikenan. Amma dai rena shi suka yi. Yawa Ronaldo da ya zo sansanin Manchester United da kyautar Ballon d'Or guda biyar a aljihunsa. Kuma bayan wannan a tarihin gasar ajin Premier ma shine mutum na farko kuma na ƙarshe har yanzu da ya lashe wannan kyauta mai suna Ballon d'Or. Duk ba su taɓa ci ba, ba wanda ya taɓa ci sai shi kaɗai, kuma har jibi shi kaɗai ne. Amma suna yi mai rashin kunya a United, wanda a tarihinsu shine mutumin da tak yake da wannan kyauta na Ballon d'Or. Rena Ronaldo nan ne wallahi tallakar su bani haushi da Allah da Annabi. Kai sai an jima ba. Yawa kawai sai an jima kawai, sai da safe, sai gobe. Yawa za mu haɗa a karawansa da Tottenham a ci su kawai shikenan. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa na 100%. Sai an jima.